Mai tambaya ta farko tana tambaya ne da cewa wajen yanka dabba ne sai aka yi kuskure, a madadin a kwantar da ita a ɓangaren jikinta na hagu, kanta na arewa, a fuskantar da ita alƙibla, sai aka kwantar da dabbar a tsagen jikinta na dama, kanta na kudu, ana fuskantar alƙibla da ita, aka yanka ta a haka a matsayin dabbar layya ko kuma ta wata ibadar daban kamar hadaya ko ragon suna. Shin hakan ya halatta ko bai halatta ba? Farko, ya halatta, wannan baya haramta dabba, domin kwantar da ita a wannan sifa na cewa a tsagen jikinta na hagu, kanta na arewa, a fuskantar da ita alƙibla, mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Ambatan bismillah wajen yankanta shine wajibi, shine tilas, shine in ba a yi ba za a ce ba za a ci yankan ba, amma matuƙar an yi basmala lokacin da za a yanka ta, shikenan. Mai tambaya ta biyu na cewa game da suratul Tauba, na lura cewa dukkan surori na Alkur'ani an buɗe su da Bismillahir Rahmanir Rahim in ban da suratul Tauba, menene sirrin haka? Babu wani nassi karara daga Allah subhanahu wa ta'ala ko manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ya bayyana dalilin da yasa ba a buɗe suratul Tauba da basmala ba. Abinda duk ake faɗa ijtihadi ne na malamai. Waɗansu malamai suka ce abinda basmala ta kunsa, ta ƙunshi rahama, ta ƙunshi sunaye guda biyu da suke ɗauke da rahama, sunan Ar-Rahman da sunan Ar-Rahim, dukkaninsu suna ɗauke da rahama. To ita kuma suratul Tauba sura ce da ta sauka da takobi, da ta sauka da maganar yaki. Fa idan salakal ashhurul hurum faqatulul mushrikeena haythu wajadtumuhum fakhuduhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad, fa in tabu wa aqamu as-salah wa atu az-zakata fakhallu sabilahum. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Suka ce waɗannan al'amurra ba su dace da basmala ba, maganar yaƙi, maganar takobi, maganar fille kai, maganar sara, maganar suka, ba su dace da basmala ba, da haka sai ba buɗe ta basmala ba. Ina ba ta an fahimta. To amma na ijtihadin malamai ne, ko shakka babu nassi na Alqur'ani haka ya sauka babu basmala, haka kuma za a karanta ta babu basmala, sawa'un a cikin sallah ko a wajen sallah lokacin da mutum ya gudu. Amma dukkan surar da ba suratul Tauba ba, lalle ne mutum zai buɗe ta basmala. Shi ne Imam Shafi'i ke cewa wala budda min hafi ibtida'ika suratan siwaha wa fil ajza'i khuyyira man tala. Ma'ana dukkan surar da ba suratul Tauba ba, lalle ne a buɗe ta da basmala, amma suratul Tauba kuwa ba sai kai basmala ba, sai dai a ɓangaren da ba farkon sura ba, to an bayar da zabi, karanta basmala bai zama wajibi ba. To kuma nan an yi saɓani a tsakiyar suratul Tauba ko kuma wurin da ba farko ba a cikin suratul Tauba, shin mutum na iya kawo basmala ko ba zai iya kawowa ba? Mas'ala ce khilafiyya bainal qurra. Tambaya ta uku akan mai azumi, bayan ya yi sahur ya kwanta ya yi barci sai ya yi mafarki, mai matsayin azumin sa? Azumin sa yana nan lafiya lau, ba abin da ya shafe shi. Idan ya tashi kawai sai ya wankan janaba, amma azumin sa bai kare ba, bai lalace ba. Mai azumin da tun da azumi ya shigo zuwa yanzu bai sallar shafa'i da wuturi ba, mai matsayin azumin sa? Azumin sa yana nan, sai dai kuma yayi tafka hasara na rashin yin sallar shafa'i da wuturi. Wannan hasara ce mai girman gaske, amma bai rushe azumin sa ba ko a ce baya da ladan azumi. Sannan mai azumi wanda yake yin tata, me matsayin azumin sa? Tata laifi ne, tana ɗaya daga cikin kaba'irul zunub, wato manya-manyan laifuka. Abin da ke nuna kasancewar ta laifi ta yadda aka haɗa ta da shan giya a cikin aya guda. Ubangiji ta ala ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam Rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Caca tana haifar da gaba a tsakankanin musulmi, domin duk wanda aka tatike shi aka cinye shi zai riƙa jin haushin wanda ya cinye shi tatike shi a caca, ko ba haka ba? Sannan kuma caca tana yin barazana ga tattalin arzikin ƙasa, tana haifar da zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasa, domin dukkan mai caca baya son ya motsa jikinsa don a gina ƙasa, ya fi son kawai ya samu kuɗi a zaune a maho a bagas a banza. Saboda haka yana lalata ƙasa, yana gadarwa da ƙasa ci baya. Da haka dai caca ba ta da amfani ko a tsari na duniya, ballantana kuma a tsarin Allah da kuma tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai yin caca aikin da yake babban laifi ne wanda zai jawo masa fushin Allah, wanda zai jawo masa azabar Allah in bai tuba ba. Amma cacarsa ba ta lalata azuminsa, wato ta iya kawo cikas wajen cikar imaninsa, amma dai azuminsa yana nan bai lalace ba a sakamakon yin caca. Wannan kuma yana tambaya akan cewa mutum ne sana'ar sayan kankara, yakan yi irin ice block ɗin nan, amma sai zai kai gidan barasa ya sayar musu. Tabbata kaji, kuma duk da haka yana yin azumi, shi musulmi ne. Shi ma dai azumin sa yana nan a matsayinsa na musulmi, wancan aiki na zunubi kuma yana nan. Don wancan aiki da yake barna ce, ya taimaka wajen masu giya su sha giya cikin kwanciyar rai ta yi sanyi, don ya je ya sayar musu da kankara a sanya giya a sha. Ya yi ta'awuni alal ismi wal udwan, Ubangiji kuma ya ce wala ta'awunu alal ismi wal udwan, wato ƙarfi taimakekeniya da juna wajen aikin barna da kuma wato ƙetare iyaka da kuma aikin sako. Da haka bai halatta musulmi ya samu kansa a cikin wannan ba. Mai wannan tambayar yake cewa shi magidanci ne, yana da iyali, ɗakinsa daban nata daban. To amma abin da yake ƙona masa rai shine wai kullum sai ya je ɗakinta ya kirawo ta sannan za ta zo ɗakin shi. Kuma ya faɗa mata cewa da Allah kullum idan ta yi aikin abinci ta gama ta yi wanka kuma ta zo ɗakin ta ta same ta zo ɗakin shi ta same shi, amma ba za ta yi ba sai ta yi kwanciyar ta ɗakin ta, sai ya bi ta ya je ya buga mata ƙofa. To sai ya fushi ya daina zuwa, kuma aka zauna a haka tsawon watanni ba ta zuwa, shi ko bai je ba. To yanzu ya za a warware wannan matsalar? A hakikanin gaskiya wannan dai bata kyauta ba. Biyayya da ake buƙatar ya mace da shi, ya kamata ki je ɗakinsa, tunda har shi ya nuna buƙatar ki ki je ɗakinsa. Maza ɗabi'a daban-daban suke, akwai wanda shi zai rinka zuwa ɗakin matarsa, akwai wanda ya fi so matarsa ta je ɗakinsa, akwai kuma wanda ke buƙatar canji, wata rana ki je ɗakinsa, wata rana ya je ɗakin ki. Wannan dan ya samu canji yau da gobe, yau da gobe, saboda abu ɗaya kullum kosawa ake yi. Wata rana ma ku zauna a falo, duk ba gidanku ba ne ba, an ko kulle gidan dai duk abin da kuka yi ba ganin damar ku ba, kuna cikakken yanci a ciki. To amma in har ya nuna yana son ki je ɗakin sa, to wannan kuma rashin kunya ne, rashin kirki ne, rashin mutunci ne, ki zauna ki ta barci kamar Ashabul Kahfi, ki ki zuwa wai har sai ya je ya bi ki. Wannan ba daidai ba ne ba. A nan gurin ka kira wata kai mata wa'azi cewa ga abin da kake so ya kamata ta riƙa yi. Idan ta ki ji, idan kana da hali kawai ka nemo na auren. Wannan shine shawarar da zan ba ka. Samu wata kuma kai iyakacin ƙoƙarin ka nemo wadda take tana da addini, kuma inda hali ya zanto ta dan fita kyau. Duk wannan ya ko wato wani lokacin wata dai idan an yi mata kishiya an ta zaman lafiya da ita, ko labari ka bata wata za ka ta jina, idan ka ce mata to ba wallahi ko ki riƙa zuwa ko kuma yin aure wata, to za sai ka ga ta shiga taitayin ta. Ko kuma ko ma baka yi wannan ba, ko baka faɗa mata za ka yi ba, wai ke me yasa idan na ce ki zo ba ki zuwa, za ka ta zunkura baki ta yi shiru, sai kai ka yi tsaki, sai kawai ka je ka yi wanka da daddare fa irin wajen ƙarfe 11 ɗin nan, sai ka yi wanka, sai ka zo ka shafa mai, sai ka sa riga, sai ka karya hula ka tsaya a jikin madubi kana wata jin ko Da masallaci za ka kai kiyamun laili fa, a wurin su zance za ka. Lokacin so kake ka bata haushi da gangan kawai ka ɗauki turare kai ta yi, kai ta fesa, kai ta fesa sai wajen rabin kwalba. Sai ka ce na tafi, idan kin ji shiru ki rufe ƙofa, nan ko masallaci za ka kiyamun laili. Sai ga ana wani bala'i, ina za ka cikin tsakar daren, ina ruwanki da inda zani, ina za ka, ina ruwanki da inda zani, ke dai in kin ji shiru ki rufe ƙofa. To wai ina za ka, sai ka ja mata aya, Allah ya ce wala tajassasu. Kar ku yi bincike ko ba gaba. Wani lokacin mata sai da wayo, sai da dabara. Inda Allah baka dabara sai kai mata wayo, in kai mata wayo sai ku tsira, ku tare ku tsira tare. Amma ka fara yin wa'azi, idan kai mata wa'azi take ka hada da wayo da dabara, idan take wallahi tallahi ka nemi aure. Wannan shine shawara ta a gare ka. In dai har kana da halin da za ka riƙe, wallahi ka nemi aure kawai, kar ka saka bata kanka lokaci. Eh? Ka sa sunan ne? A'a. Wai ka sayo nama ko tsire ka riƙa zuwa ɗaki za ta biyo ka? Wannan ba wani nau'i ne na dabara. Ina jin wannan ya taɓa jarraba wannan dabara. Tambayar kusa da ƙarshe, wannan bawan Allah yake cewa ana karanta mana wani hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin azumin Litinin da Alhamis. Da sahabbai suka tambaye shi me yasa, sai ce ranar Alhamis ita ce ranar haihuwarsa, a ranar Litinin ita ce ranar haihuwarsa, a ranar Alhamis kuma ranar da ake auna ayyukan bayi. To shin wannan ya zama akwai hujja cikin wannan hadisi kenan wajen mutum ya ɗauki ranar haihuwarsa a matsayin ranar yin azumi? A kai ba mai shar'antawa ba ne, manzon Allah shine mai shar'antawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnanta mana mai azumin Litinin da Alhamis. Kila abin da ma ya kamata da ka faɗa, na taɓa jin wani malami ya kafa hujja da wannan hadisin wajen halaccin maulidi. To kaga wannan shine kuskuren fahimta, ko dai su'ul faham ko kuma su'ul fahmi ma'a su'il qasdi, wato mummunan fahimta da mummunan niyya sai gadarwa mutum ba zai iya fahimtar addini ba. Domin a tarihance an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin, a tarihance ko manzo Allah ya bar duniya ranar Litinin. Anas dan Malik yake cewa da raina da wayona da hankalina manzo Allah ya yi hijira ya zo Madina ranar Litinin. Babu wata rana da sahabbai suka samu kansu cikin farin ciki a rayuwa irin wannan rana ta Litinin da ya shigo Madina. Da hankalina kuma a wannan rana ce Allah ya karɓi ran manzon Allah ranar Litinin. Babu wata rana a duniya da sahabbai suka samu kansu cikin bakin ciki irin ranar Litinin, saboda babu wani abu mai mahimmanci, babu wani mutum da rayuwarsa take da tsada a wurin sahabbai irin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahallin shahid a nan gurin, in mutum zai farin ciki da ranar Litinin a matsayin ranar haihuwar manzon Allah, to kuma a wannan ranar Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga kenan farin cikin kuma ya rushe tun da nan ne kuma ranar mutuwarsa. A taƙaice dai ba shi halatta kafa hujja da wannan hadisin dan nuna halaccin maulidi. Idan mutum yayi wannan sai a ce da shi, ashe da Abubakar da Umar da Usmanu da Ali radiyallahu anhum ajma'in, da Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, da dukkan malamai da suka gabata na baya a tarihi ba su san hadisin ba, dan sun bi ta kanshi sun wuce, sun karance shi sun karantar, sun ruwaice shi sun ruwaitar. Tare da haka babu ɗaya daga cikin su da ya taɓa kafa hujja da shi akan halaccin maulidi. Ashe duk ba su fahimce shi ba kenan, don ba su taɓa yi ba a cikin su kenan, ba su gane hadisin ba. Ko dai mu ce ba haka hadisin yake nufi ba, ko mu ce ba su gane ba. Abin da ya fi sauƙi shine mu ce ba haka hadisin yake nufi ba. Da haka hadisin baya nuna halaccin maulidi ta kowace irin fuska. Inda yana nuna halaccin maulidi da sahabbai sun riga yi, amma khulafa'ur rashidun suka yi shekaru 30 suna halifanci, cikin su ba wanda ya taɓa yin maulidi.
Ko Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, shekara 30, wanda wannan shekarun su ne manzo Allah ya sa musu suna khilafatu nubuwa, shekaru na halifancin annabta, wato mulki, salon mulki irin na annabta. Banda wannan, duk mulkin da ya biyo baya wannan ba a kiransa suna khilafa irin ta nubuwa. Mulki ne irin na mutane, amma ba salon mulki irin na annabta ba. To da haka ya kamata a yi hattara, mutum ya daina faɗar abin da ya ga dama cikin bakinsa. Wannan wani littafi ne, ga alama wata bayar Allah ta aiko take tambaya akan sa, nafiloli 50. Nafiloli 50 daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na karanta shi, na duba shi. Waɗannan nafiloli duk ba sa kan koyarwar manzo Allah. Addu'o'in da aka kawo, za ka samu wata aya ce ta Alqur'ani, wata kuma ta yi kama da hadisi sahihi, sai dai mahallin da aka sa ta ba inda annabi ya sa hadisin ba ne, ko kuma ayar ba inda manzon Allah ya sa ta ba ne. Idan mutum yana son ya sami littafi da ya ƙunshi addu'o'i waɗanda aka tace su daga ayoyi na Alqur'ani da sahihan hadisai bisa ga yadda manzon Allah ya koyar, bisa ga fahimta ta gari, ya samu littafin Hisnul Muslim. Littafin Hisnul Muslim, cikin ikon Allah wannan littafi an fassara shi cikin yaruka daban-daban, an fassara shi da Turanci, an fassara shi cikin harshen Hausa. Dan uwa abokinmu Dr. Bashir Umar ya fassara shi cikin harshen Hausa, akwai shi kuma cikin harshen Turanci. Hisnul Muslim, hadisan da ke cikin duk tatattun hadisai ne, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, sahihan hadisai wanda suka ƙunshi ko dai na fulfuli ko azkar ko adiya wanda ya kamata musulmi ya yi a gaba ɗaya awa 24 da kake da shi tsakanin dare zuwa rana, rana zuwa dare ɗinka. Da haka wanda ya kamata mutum ya lizunta. Amma irin waɗannan duk 'yan kasuwa ne kawai suke buga su don su ci kuɗin mutane. Zo su yi wa Allah ƙarya, su yi wa manzon Allah ƙarya, kuma a ba su kuɗi. Kaga bai kamata mutum ya Allah ƙarya kuma ku ba shi tukuici ba, mutum ya manzon Allah ƙarya kuma ku ba shi tukuici ba. Wannan nafiloli 50, galibin abin da ke ciki hadisai waɗanda suke marasa asali da ƙarairayi marasa tushe. Akwai ayoyi, aya ce ta Alqur'ani, amma mahallin da aka sata sai ka samu ba inda ya dace a sata ba ne. Shi kawai ya ga dama ya ga ya kamata ya kirkira ya faɗa. Yawanci yan tsubu ne suke yin su. Allah ya rufa mana asiri.